الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أسعد النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ita ce halka ta shida a cikin jeren giyar halƙoƙin da muke gabatarwa a cikin asiran nabawiya, ɓangaren mu'amalolin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ana biye da mu a halƙar da ta gabata, mun ƙarƙare bayani akan mu'amalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa da kuma jikokinsa. Yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan yanayin yadda mu'amalolin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da maƙwabtansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin maƙwabci wanda aka taɓa yi a tarihi, ta ɓangaren magana da kuma ɓangaren aiki, kuma a dukkanin sassan inda ya samu kansa. Kaga a Makka ya samu maƙwabtan da ba su ne irin maƙwabtan da Allah ya azurta shi da su ba lokacin da ya zo Madina. A Makka maƙotansa cutar da shi suke dukkanin cutarwa, ba sa ɗaga masa ƙafa. Duk wata dama da suka samu wadda za su ɓata shi, sai sun ɓata shi. Ƙoƙari suke ma su masa mummunar shaida yadda za su tarwatsa mutanen da suke ƙoƙarin su wannan ɗinsa su haɗu a tare da shi. Babban malamin nan Nasira Ibnu Ishaq, Allah ya ji kansa da rahma, yana cewa maƙotansa wanda suke Maka sun kasance suna zubar da mahaifar dabbobi, tinkiya ko akuya, sai a ɗauko sai a zubar a kan hanya. Ka san babu shakka ƙazanta ce, za ta yi wari, hankali baya, rai baya son ya ga irin wannan. Sai a ɗauko a zuba masa a jikinsa ma lokacin da yake sallah. Manza Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya zo ya tsaya a ƙofarsa zai fito daga gidansa, ya ga irin yadda aka shirya mai mugunta da cutarwa, to kawai abin da yake cewa: "Ya bani Abdi Manaf, ayyu jiwarin hadha?" Ya ku ‘ya'yan gidan Abdi Manaf, kaga ‘yan uwansa ne na jini, ce wannan wace irin makwabtaka ce? Baya zagin su, baya ƙoƙarin shi ma sai ya wannan ɗinsu, domin me? Shi yana da manufa. To duk sa'an da kana da manufa, ka sake wani ya saukar da kai daga kan asalin manufarka, ya canja maka layi da hanya, to ai kai yawa asara. Dama shi mashirmaci ne, so yake ka biye masa ka yi shirme. Manzon sallam sai ya ce: "Ayyu jiwarin hada?" Wannan wace irin makwabtaka ce? To wannan ta sa za mu ga cewa a musulunci ma gaba ɗaya an girmama haƙƙin maƙoci saboda muhimmancinsa da matsayin da yake da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a girmama maƙoci. Nana Aisha radiyallahu anha ta riwaya daga Annabi sallam take cewa ya ce Jibrilu bai gushe ba ya mun wasici na kula da makwabcina, na girmama shi, kan na tozarta shi, kan na shiga haƙƙinsa, kan na ci amanarsa, kai har sai da na yi tsammanin cewa ba zai gushe ba watakila ya zo ya ce akwai gado tsakanina da maƙocina. Hadisin Bukhari da Muslim. Ka kalli ƙarfin alaƙa irin wannan. Ya ce: "Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu." Har sai da na yi tunanin cewa zai ce ma ko in na mutu maƙocina yana da gado na, ko in ya riga ni mutuwa ina da gadonsa. Saboda yanayin wato girman haƙƙin da kuma yanayin yadda aka kula da abu. A hajjin manzala sallam na bankwana bai gushe ba yana cewa: "Usikum bil jar, ina muku wasici da makwabcinku, ku riƙi wasiyata da alkhairi cikin maƙotanku." Har sai da ya yawaita, har ma sahabbai suke cewa: "Innahu la yuwarrithuhu", ko zai bashi ma gado ne, ya ce makoci yana da gadon makoci. Hadisin Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir da sanadi mai inganci, kamar yadda Mala Albani ya inganta shi. An tambaya Ata al-Khurasani, wai meye haƙƙin makoci ne akan makocinsa? A Ata yake cewa idan ya nemi taimakonka ka taimaka mai, idan ya nemi rancenka ka ranta masa. Ya ce idan babu ta same shi To yi ƙoƙari ɗan abin da ka yi saura kake da shi na abinci da abin kashewa, ɗauki ka bashi. Idan ya rashin lafiya, je ka duba shi. Idan wani alkhairi ya same shi, to kai masa me? Kai masa murna. Idan wata musiba ta faɗa masa, kai masa jaje. Idan Allah ya masa rasuwa, to ka je da kai a yi masa komai, ka raka janazarsa. Kada ka kuskura ka cutar da shi ta ɓangaren kai dogon gini yadda za ka dinga leƙa masa gidansa, ko kuma ka tare masa iska ta dinga kai tana kawowa, sai fa idan ya baka izini. Sannan kuma kada ka cutar da shi da warin abincin da kake mai dafawa, sai fa idan ka san cewa za ka bashi, ko kuma idan da ba yadda za a yi. Ya ce idan ka sai kayan marmari, to ka ɗauka ka bashi kyauta. Idan ba ka yi haka ba, to ka ɓoye yadda ba za a gani ba. Ka daina zuwa da leda cikin alfahari kana nuna cewa ku daɗi kuke ji, shi ko shi ne a cikin wahala shi da 'ya'yansa. Wannan baya daga cikin makwabtaka ta alkhairi. Sannan kuma idan ya ce idan har abin da ka zo da shi na daɗi ka shiga da shi ka ci, to kada ka bari ɗanka ya fito da shi ya nuna wa ɗansa, saboda kada damuwa ta shiga tsakani. Allahu akbar! Kalli yanayin yadda magabata suke wannan fashin bakin. Don Allah 'yan uwa masu kallon mu, mu kwatanta irin makwabtakan mu ta yau da irin yadda kuma addini ya ce mu yi makwabtaka. Yana daga cikin haƙoƙin makwabtaka, idan ka haɗu da maƙocinka ka kai masa sallama. Idan ya yi maka ba daidai ba, ka ɗauke kai. Kada ka yadda ka buɗe kanka ƙofar ɓatawa da zage-zage da cin mutunci tsakaninka da maƙocinka, ballantana ma har ta kai ga a bawa hammata iska. Wannan ya yi muni, ba ɗabi'ar mutane na ƙwarai ba ne. Sannan kuma duk abin da yake kasan sirri ne, alfarma maƙocinka ne, ka rintsa idonka gabarinsa. Kada ka dinga leƙa masa gida, kada ka leƙa masa matansa, kada ka leƙa masa wani sirrinsa, kada ka yi haka. Sannan ka kiyaye masa mutuncinsa da gidansa idan baya nan. Sannan kuma ka sassautawa 'ya'yan da ya haifa, ka ja su a jikinka. Sannan abin da ka san sun jahilta na rayuwa ko na addini, ka koya musu. In ka ga sun yi ba daidai ba, ka tsawatan musu, saboda in ka gyara masa, kanka ka gyarawa. Ai ko babu babu, ga gida ga gida, tana iya yiwa in sun gurɓata su gurɓata naka. Za mu ga cewa shari'a ta hana a cutar da makwabci, ko dai a aikace ko a magance. Ta ɓangaren magana shine bai kamata ka dinga faɗar kalmomi da za su tayawa da maƙocinka hankali ba, su sa shi cikin damuwa. Sannan kamar misali, malamai suka yi lissafi suka ce yana daga cikin cutar da makwabci wanda zai ware rediyo ta yadda zai hana ɗan uwansa sakat. Kuma ‘yan uwa masu albarka, ko da Alƙur'ani ne ka kunna, matsawar zai hana maƙocinka bacci, ai bai kamata kai ba. Bai kamata garin neman gira ba kuma a je a rasa ido. To ina ga wanda zai sa kiɗe-kiɗe, ina ga wanda za su ɗauko DJ, ina wanda za su ɗauko kaza, su zo su hana sakat, su hana mutane bacci, ko da sunan addini su kwana suna yin kaza, duka su hana mutane bacci. Wannan yana daga cikin mummunar makwabtaka wadda addininmu ya hana mu yi irinta. Malamai suka ce ta ɓangaren kuma a aikace, ta hanyar ka kwaso sharar gidanka ka watsa abin nan ɗinsa, ko ka saki kwatar gidanka ka zo ka watsar da ita yadda za ta cutar da shi, in ya fito ya ji ba daɗi, ya kalla ya ji ransa ya ɓaci, ko kuma ka ƙuntata masa, ka zo ka ci hanya, ko kuma kai kana tunanin kai ne mai mota, ka faka ta inda ka ga dama, ka takura musu wurin wucewa. Duk abin da zai cutar da maƙoci ka nisance shi. Shi yasa malamai suka ce domin ai yana cikin haƙƙin maƙoci kafful adha anhu, kakkai kuskura ka cutar da shi, kai masa ba daidai ba. A'a, kai abin da ma ake so shine in ya cutar da kai ka jure, in ya cutar da kai ka jure, kuma kai kai masa alkhairi. Domin in ya maka sharri ka ce bari ka saka mai da sharri, to sai a gina sharri. Wataƙila nan gaba a zo a ji kunya, ƙila ka zo ka auri yarsa, ƙila ya zo ya auri yarka, ƙila ya mutu ka auri matarsa, ƙila ka mutu shi zai auri matarka, ƙila ya maka wanka, ƙila kai za ka yi masa wanka. Ma'ana dai a bi a hankali, kada a hau dokin son zuciya da ɓacin rai, a zo a yi ta abubuwa irin na jahilai, ƙarshe kuma a yi da na sani, kuma sannan ga zunubi.
To shine ma malamai suka ce manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici makoci ya kula da makoci. Aka ce wannan wasiyar ta ƙunshi har makocin da ba musulmi ba. To ina ga wanda yake musulmi kuma? Daga Mujahid dan Jabr, Allah ya yarda da shi, ya ce Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an yanka wata tinkiya a gida. Yana zuwa sai ya ce, shin kun ba wa maƙocinmu kyauta? Wannan ba Yahudan kun kai masa? Sai iyalansa suka ce, mai gida, a bawa mutumin da yake ba Yahuda za a bawa kyauta? Shine sai ya ce, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Ya ce Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasici na kula da haƙƙin maƙocina har sai da na yi tunanin ko ma zai ce akwai gado tsakaninmu. Hadisin Imamu Tirmidhi, kuma Albani ya inganta shi. Kaga Sayyidina Amru dan As, Allah ya Abdullahi dan Amru dan As ya ɗauki wannan hadisin ala umumihi, cewa gamamman hadisi ne, yana nufin da musulmi da wanda ba musulmi ba, da na kirki da wanda ba na kirki. Ibnu Hajar ya ce in aka ce aljar, makwabci, wanda ya ƙunshi ya hada da musulmi da kafiri, da mai bauta da fasiki, da mai gaskiya ko aboki da aboki da maƙiyi, da kuma wanda yake bako da wanda yake ɗan gari, da mai amfani da mara amfani, da na kusa da na nesa, da wanda gidansa yake kusa da kai da wanda gidansa yake nesa da kai. To sai dai kawai abin da malamai suke cewa, to yaya ne iyakar maƙwabtaka, daga ina take farawa? Misali, ina da gida 50 a damana, ina da gida 40 a damana, wanne ne makocina da ya wajaba in fara kyautatawa? Malamai sun karu junansu ilimi, sun faɗi maganganu mabambanta, amma dai magana da tafi kusa da dalilai kuma da yawansu manya-manyan jigajigan malamai suke rinjayarwa, suna cewa ita maƙwabtaka ya danganta da al'ada, domin al'ada ai ana sanya ta a mahallin kamar addini ne in bata ci karo da addini ba. Don haka duk abin da a al'adance sunansa makwabcinka, to a addinance ma makwabcinka ne. Al'imam Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ji kansa da rahma, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Hanabila, yana cewa makoci shine na kusa da kai. To sai dai wurin iyakance shi ana yin la'akari ne da al'ada. Duk abin da al'ada ta tabbatar, to wannan sai ya zama makocinka ne. To daga cikin masail ɗin da suka shafi makwabtakan nan shine malamai suka ce idan makocinka yana daga cikin kirki da imani da dattaku da sanin ya kamata, idan makocinka ya gayyace ka wani sha'ani, ka amsa wannan gayyatar ka je. Sayyidina Anas dan Malik ya ce akwai wani makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba majushe ne, ba farise ne, ba ma musulmi ba ne, bautar wuta yake. Ya kasance ya iya miya, ya iya abinci. Don haka sai ya yi miya ya farfesu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce yana gayyata Annabi sallam, sai Annabi sallam ya ce masa, hadda wannan? Ma'ana sai ya nuna Ummuna Aisha radiyallahu anha, ya ce wannan ma ka yadda ta zo? Sai ya ce a'a. Da ya nanata masa har sau uku, a na uku sai ya ce eh, to ita ma ta zo. Da Nana Aisha da Annabi sallam suka tafi suna rigegeniya, ka kalli nishaɗi irin na manzo sallam tare da matansa, har sai da suka je gidan wannan Bayahudan suka ci wannan abincin. Imam Muslim ya rawaito wannan. To shine ma'abota ilimi malamai suka ce wataƙila abin da yasa bai gayyaci Nana Aisha ba radiyallahu anha, wataƙila abincin ba shi da yawa, sai ya yi nufin cewa gwara Annabi sallam ya ci har ya bari, wataƙila shi yasa. Al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da rahma, yake cewa manza Allah sallallahu alaihi wasallam bai so a ce shi kaɗai ne ya je ci abincin ba, wanda wannan yana gwada maka kyakkyawan zamansa da matansa. Dan Allah, ina waɗanda suke a cikinmu masu barin iyalansu da yunwa, su kuma su tafi wani wuri su take cikinsu, su ji daɗinsu, su dawo ba abin da ya dame su, kuma suna jin wai wannan wayo ne, dabara ce. Wannan mummunan hali ne. Ba an ce in ka fita waje ba kakka sake ka ci komai, amma dai ya kamata daga jinsin abin da kake ci ka dinga ciyar da iyalanka.
Dan haƙƙinsu ne a kanka haka. Ya ce ka ciyar da ita daga abin da ka ci, ka tufatar da ita daga abin da kake sanyawa. To, sai abin da ya shafi mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke masa hidima ko suke masa aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali mai matuƙar banƙayi na ƙololuwa a wannan fagen. Wannan yana daga cikin abin da nake so masu sauraron mu su kasa kunnensu sosai, su auna irin ayyukan da suke. Muna da 'yan aiki a gidajenmu da ofisoshinmu da kasuwanninmu da wuraren hada-hadanmu da hulɗoɗinmu. Mu ga tsakani da Allah yadda muke mu'amala da waɗannan mutanen, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Za mu ga Annabi sallam yana matuƙar kyautata mu'amalarsa da ma'aikata. Kusan ka ce mu'amala ce ta uba da 'ya'yansa, mu'amala ce ta ɗan uwa mai jin ƙai, mai jin tausayi, mai dattaku ga ɗan uwansa. Yana yin umarni a basa abinci, kuma wani zubin ma ya ci daga jinsin abin da ya basu, wani zubin ma ya ci tare da su. Yana sanya tufafi, ya ba su tufafin, wani zubin ya sanya daga jinsin tufafin da ya sa musu. Manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masu muku hidima ‘yan uwanku ne, Allah ta'ala ya sanya su a ƙarƙashin kulawarku. Don haka duk wanda ya kasance yana da wani ɗan uwa a ƙarƙashin kulawarsa, to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya tufatar da shi daga abin da yake sanyawa, yake sawa na tufa. Kada ku ɗora musu aikin da ya fi ƙarfinsu. Idan kuma kun ɗora musu aikin da ya fi ƙarfinsu, to ku taimaka musu. Hadisin Bukhari da Muslim. Dan Allah ka kalli dattaku da sanin ya kamata irin wannan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kada ka yi amfani da damar wai kai a sama kake shi kuma a ƙasa yake, ka turmuza hancinsa ka wulaƙanta shi, yadda muke ganin wasu suke yi. Ka ji an ce an yi wa wata 'yar aiki dukan tsiya, ka ji an ce an sa shi aiki tun yana yi har sai da ya faɗi. A tilasta ma ɗan aiki har sai ya kai matakin da yana yin yaudara, yana yin ƙarya, yana yin ha'inci, saboda ba a sassauta mai, ba a rangwanta masa. Kalli fa yadda ya nuna cewa 'yan uwanku ne. Da Allah ya ga dama da sai ka zo a ɗan aikin, shi kuma ya zo a uban gidanka. Da Allah ya ga dama da sai ki zo a 'yar shara, 'yar wanke-wanke, shi kuma ko ita kuma ta zo ita ce uwar gidanki, ita ce za ta baki umarni. Iyawarki ce ta sanya kika zamto ke ce a sama. To wannan kullum shi ake so mu dinga halartowa domin tamu ta yi kyau. Kai, akwai inda ma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya duba wanda suke masa aiki duk da ba musulmai bane. Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce akwai wani yaro ba Yahude yana wa Annabi sallam hidima, sai rashin lafiya ta kama shi ta kwantar da shi. Annabi sallam ya tashi ya takakkiya shi da wasu sahabbai suka je su gaishi su duba shi. Annabi sallam ya tsaya a daidai kansa, ma'ana Allah ya sanar da Annabi sallam alamu sun bayyana cewa wannan yaron ba zai tashi ba, mutuwa zai. Sai Annabi sallam ya tallata masa addinin musulunci, ya ce masa aslim, ya ce ka musulunta. Yaron nan ga alama mai biyayya ne ga mahaifinsa, sai ya kalli Annabi sallam, sai ya kalli babansa. Sai baban nasa ya ce ati Abal Qasim, kai ko ka yi wa baban Alqasim biyayya mana, sallallahu alaihi wa sallam. Sai na Anas ya ce fa aslama, sai ya musulunta. Ya ce Annabi sallam ya fito yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Ya ce kirari da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tseratar da shi ga barin shiga wuta. Domin duk wanda ya mutu bai imani da la ilaha illallah ba dan wuta ne. Duk wanda ya mutu yana mai imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aljanna ne. Za mu ga saboda kyakkyawan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wasu gurabe ma sira ta tabbatar mana da cewa har addu'a da fatan alkhairi yake musu. Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo inda muke. Da ya shigo sai ya tadda ni da mahaifiyata da Ummu Haram. Mahaifiyar Anas sunanta Ummu Sulaim. Ita kuma Ummu Haram ‘yar uwar Ummu Sulaim ce. Sai ya ce ku tashi zan yi muku sallah. Ya ce lokacin ba lokacin sallar farilla ba ne, ma'ana ku tashi zan yi sallar nafila ku bi ni, saboda mai ku samu tabarraki na, albarka ta yawaita a gidanku. Sayyidina Anas ya ce Annabi sallam ya yi mana sallah, sannan Ya yi mana addu'a mu mutanen gidan da dukkanin alkhairin duniya da lahira. Allahu akbar. Ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya ce Allah ya sanya muku albarka. Sai mahaifiyar Sayyidina Anas, Nana Ummu Sulaim, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ga mai maka hidima, huwaidimuka, tana nufin abin nan, ga ɗan ƙaramin yaro da yake muku hidima, ce ku yi masa addu'a ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ya ce sai Annabi sallallahu ya yi min addu'a da dukkanin alkhairi. Ya ce ƙarshen abin da ya roƙa min shine Allahumma akthir malahu wa walada wa barik lahu fi. Allah ka bashi dukiya mai yawa, ka bashi ‘'ya'ya masu yawa, kuma kai masa albarka. Ina kake mai ‘'ya'ya da yawa? Shin kana roƙon Allah ya musu albarka? Ina kake mai dukiya da yawa? Shin kana roƙon Allah ya musu albarka? Ina kuke wanda kuka haɗa biyu? Shin kuna roƙon Allah ya musu albarka? Ko kuna tunanin dabararku da iyawarku su ne za su fidda ku? Sayyidina Anas ya ce wallahi ina cikin wanda suka fi kowa yawan dukiya a cikin al'ansar. Ya ce ɗaya daga cikin ‘'ya'yayena mata sun bani labari cewa ‘'ya'yayena kawai da aka rufe wanda ina raye su suka mutu, suka riga ni mutuwa, banda ya ce wa haddathatni ibnatai Umainatu annahu dufina li sulbi min waladihi duna al-ahfadi bid'un wa ishiruna wa mi'a. ‘'Ya'yayen da aka lissafa sun kai 120 da wani abu. ‘'Ya'yayen Sayyidina Anas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Hadisin Imam Muslim. Kalli albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga waɗanda suke masa hidima. Yana daga cikin kulawarsa da masu yi masa hidima, idan bai gansu ba tambayar su yake. Idan ya ga kwana biyu bai gansu ba, bibiya yake ya ga wani hali suke ciki. Idan ya gansu cikin damuwa, tambayar su yake, me yake damun ku? Wani zubin ya tambaye su ya ce, me kuke buƙata in kuna da buƙata? Imamu Ahmad ya rawaito daga ɗaya daga cikin wanda suka yi wa Annabi sallam hidima cewa Annabi sallam ya kasance yana cewa mai masa hidima, alaka haja, kana da wata buƙata, akwai abin da kake so a yi maka? Wannan hadisin Al-Albani ya inganta shi kuma yana cikin Musnad. Yana daga cikin yanayin yadda Annabi sallam yake musu mu'amala shine baya fusata a kansu, baya fusata yadda zai yi wannan ɗinsu, baya yi. Sayyidina Anas ɗan Malik ya ce Annabi sallam ya kasance ya fi duk mutane kyakkyawar ɗabi'a. Wata rana ya tura ni, ya aike ni na je na biya mai wata buƙatarsa. Ce da na fita sai na wuce wurin yara ‘yan uwana suna wasa. Ce kawai sai na tsaya tare da su suna wasa a kasuwa. Ban yi aune ba lokaci ya ja sai ga Annabi sallam ya biyo bayana. Sai na ga ya kama ni ta baya ce, sai na ga an kamo ni ta baya, ce ina waiwayowa sai na gan shi yana murmushi yana dariya yana cewa ya Unais, tasghir ne na Anas, wannan yana nuna tausayawa da ƙauna. Ya ce ya Unais, a zahabta haithu amartuk, ka je inda na aike ka kenan? Ko kamar ka ce ina aiken da na maka, da Hausa ka ce ina aiken da na maka, ashe ba kai na aika ba. To Anas ya ce sai lokacin na koma hayyaci na ce azhabu ya Rasulallah, yanzu zan tafi ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ma yaro ne a lokacin, don haka yaro a ɗabi'arsa kuma wasa yana ɗauke mai hankali. Don haka amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fusata ba. Da waninmu ne, ni ko kai ko ita, watakila yana zuwa ta baya sai ya gaura wa yaron mari, ko ya daka mai tsawa, ko ya zage shi, ko ya yi wani abu da zai kunyata shi a cikin 'yan uwansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Bal ma za mu ga yana mu'amalanta su da sauƙaƙa musu a cikin al'amura. Sayyidina Anas yake cewa manza Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ba shi da mai masa hidima. Ya ce sai Abu Talhat al-Ansari, mijin babarsa kenan, sai ya kama hannunsa ya tafi da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulallah, ya ce Anas yaro ne mai dabara, yana da wayo, don haka ya maka hidima, in Allah da zai rage muku wahalhalu. Sayyidina Anas ya ce na yi wa Annabi sallam hidima a cikin halin tafiya, na yi masa hidima a cikin halin zaman gida har tsawon shekara 10 yana wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam hidima. Amma ka ji abin da Anas yake cewa, ya ce wallahi bai taɓa ce mun uffan ba, ban taɓa yin wani abu ba ya kyare ne ya ce me yasa kai kaza, ban taɓa yin wani abu ba, bai taɓa umarni na yi wani abu ba ban yi ba ya ce me yasa za ka yi haka, ko kuma ya ce me yasa ba ka yi kaza ba. Hadisin Bukhari da Muslim. Ka duba ka gani Shekara 10. Amma kuma shekara 10 ba kwana 10 ba ne, ba wata 10 ba ne, shekara ce mai tsawo. Yaron da aka haifa ya shekara 10, kaga ya zama ɗan saurayi. Kalli yanayin yadda yanayi yake caccanjawa, amma saboda nagarta, saboda annabta, saboda dattaku, saboda sanin ya kamata, saboda an ƙure matuƙa wurin iya mu'amala, sai zamto cewa me an tafi da su cikin sassautawa da rangwantawa da yin abin da ya dace, har ma suka koya alkhairin da suka koya. Yan uwa masu albarka, lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya. A tara a shiri na gaba za mu ji yanayin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci gaba da mu'amala da waɗanda yake wa hidima, da waɗanda suke masa hidima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,